Za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 44. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda not knowing Abbi yana nan ya shirya musu tunda su sun ƙi su shirya wa kansu. Wannan dalilin Ammi take son su gama magana da LTG tun kafin ma Abbi ya ji abin da yake faɗa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shafa tattausan sumar kanshi ta yi. Ta ce, amma ka san lokacin da Abbi ya ɗiba muku ya ƙare, har ma an shiga wani watan ko? Yanzu azumi ya kusa. Oh really? Ya tambaye ta, ya ma manta da maganar kwata-kwata saboda tun lokacin da aka yi ma bai ɗauke su so serious ba. Hararansa ta yi tana yi masa rankwashin wasa a kansa. Ouch, ouch, Ammi, wallahi akwai zafi. Tajuddin, kai ɗin ai sai ina haɗa maka da knock. Tunda dai ka iya manta da maganar aure. Let's park joke aside. Ba na son ka zo ana yin maganar aure kai da Asara ka ce wai sai mata sake girma, wannan ko kaɗan ba hujja ba ne. Kar ma ka fara kawo wannan tunani a cikin zuciyarka, ka ji? To Ammi, ni dai kan bana da sha'awar yin aure yanzu saboda akwai abun da ni kaɗai ne nake iya hangowa. Ku batta ta kammala karatunta kafin nan ta mallaki hankalin kanta. Girgiza kai Ammi ta yi, ta rasa wani kafiya ne da LTG da idan ya nace akan abu to canzawa yana masa wahala. Ok, shikenan, ka yadda a samo mata wani mijin ta yi auren ta kamun nan kenan. Wani dariyar mugunta yayi ya ce, waye ya isa ya auri matata da raina da lafiya na? Ai ko mutuwa na yi Asara babu namijin da zai iya gigin aurenta. Da mamaki Ammi ta kalle shi tana jinjina ƙarfin kishi irin na LTG. Dama sauran ƴan uwansa gaba ɗaya su ma suna da kishi, amma nashi special ne. To sai ka hana ta yin auren ai. Yau ka ji min wata maganan banza mara ma kan gado da ba a yi ba ta ma da ma'ana. Ni tashi min akan cinya, kar ka karya ni. Sake yin laƙwas yayi yana murmushi yana jinta. Tana ta masifa amma yayi mata shiru bai ce mata komai ba. Domin shi a nan bai ma san me zai faɗi mata ba. Ammu ce ta shigo ta dawo daga tafiya da ta yi. Wani soja ne yake riƙe mata da handbag ɗinta. Tunda ta hangi Ammi da LTG a falo take ta sakin murmushin munafurci. Tajuddin, ta kira sunansa. Miƙewa ya je rungume ta yana ta mata welcome Ammu. Yauwa, fatan kuna lafiya. Bai ba ta amsa ba sai I miss you da ya ce. Zama suka yi a kujera shi da ita. Kallon Ammi da ta kawar da kanta gefe kamar ma bata ganta ba ta yi. Ta ce, Hajiya Hamdiya, barka da wannan lokaci, na same ku ƙalau? A taƙaice Ammi ta ce, lafiya ƙalau. Tana faɗar haka ta miƙe ta bar falon tana hawa stairs don zuwa part ɗinta. Taɓe baki ta yi a ranta ta ce, ke kika sani dai. Kallon ta LTG ta yi. Ta ce, bari in shiga in huta, I'm so tired son. Na kwaso gajiyar hanya ba kaɗan ba son. Gyaɗa kai yayi, kusan a tare suka bar part ɗin shi shi da ita. Ko da ya shiga part ɗinsa, zame jallabiyan jikinsa yayi. Ya rage daga shi sai short da singlet. Kunno system TV kan tebur yayi, yana duba CCTV kyamaran gidansa na US. Ma'aikatansa ne suke ta zirga-zirga, kowa na aikinsa. Babban cage ɗin da manyan karnukansa suke ya duba, ya ga wani ya je ya sa musu abinci. Sai da ya gama kallon komai na gidan kafin nan ya koma headquarter ɗinsu na military. Ganin komai na tafiya normal ne yasa ya kashe system ɗin. Kiran number Sabriya yayi, ba ta yi picking ba, kuma shi a ƙa'idarsa sau ɗaya yake kiran mutum ko ma wane ne. In baka yi picking ba, that's left for you. A can ɓangaren Sabriya kuwa bata ma san LTG ya kira wayar ta ba saboda ta bar shi ne a falon Anti Amarya. Ita kuma ta nufi kicin domin ɗaukan fruit tana kwaɗayin sha. Buɗe freezer ta yi, dama already akwai plate a hannunta. Apple ta ɗauka guda biyu sai abarba da su kankana. Tana cikin ɗiba ta ji ana mata magana daga bayanta, ta hakan ya sa ta dakata daga ɗibar fruit ɗin da take yi. Amarya, amarya, ba kya laifi. Ni kan yaushe ne bikin ne kam? Na ƙosa sosai in ga auren ɗana Tajuddin da kuma masoyiyarsa. Cewar Ammu da ke magana tana sakin wani murmushi da ke cike da zallar madaran nishaɗi. A hankali ta juya don ganin mai magana. Ganin Ammu ce yasa ta ɗan yi murmushi ta ce, Ammu, yaushe kika dawo? Gaskiya na yi missing ɗin baƙin halinki. Baki ga har na yi ɗan yi ƙiba ba? Ta faɗa ita ma da murmushi kwance akan nata fuskar.
Eh, ba laifi, ai na ga kin yi ƙiba kan ba laifi, amma duk da haka baki ishi Tajuddin kallo ba. Beside, ke ba kalar aurensa ba ce. Asara, ya kamata ki bar ni haka. Mutuƙe fuska ta yi nan take, ainihin kalanta na Sabriya no nonsense ya dawo. Ta koma kamar da. Matsowa kusa da Ammu ta yi, ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Wai ke Karima, me matsalar ki da ni ne? Ko dan kin ga na koma kamar ba ni ba, shine kike tunanin zaki iya taka ni? To bari ki ji in faɗa miki, in kin yi da wasu kin share, ni ba kalar wasan ki bace. Kin dame ni a cikin gidan nan. Duk sanda muka haɗu burinki shine ki gasa min maganar da za ya soya min rai. And I don't know why. In kina da wani unfinishing business with me, sai ki faɗa min, ba wai ki dame ni da wasu ƙananan barazanar ki ba, domin ba zai taɓa aiki a kaina ba. Fatan kin fahimta. Idan kuma baki fahimta ba, ni ɗin nan zan sa ki fahimta sosai. Bari in tuna miki, ko da yake ba ma sai na tuna miki ba, baki san asalin sunana na bariki ba ko? Hot girl nake. Duk wanda ya bari na sako rayuwarsa a gaba, to ya nemi tsari daga wajen Allah shine kawai. Ba wai karuwanci da su sata da damfara na ƙware ba. Na ƙware sosai wajen gallazawa rayuwar mutane in mutum ya ce zai shiga idona. Tun zuwa na gidan nan na ji kamar ma ana sauya ni a hankali a hankali. Canzawan da kika ga na yi ba wai yana nufin na canza complete ba ne. Ko ba komai ana barin halak don kunya ai." Tsananin mamakinta ne ya hana Ammu cewa komai, musamman ma yadda ta ji ta kira sunanta gatsau wai Karima. Ta jima ba ta ga mutum mai tsaurin ido irin Sabriya ba. Sai kuma ta tuna yadda suka sha fafatawa da Anti Amarya, yanzu gashi lokaci ya zo da suka fara musayar yawu da ‘yarta. Gyara tsayuwarta ta yi cikin kissa da kisisina irin tata, ta soma cewa, "Asara, hakan ba daidai ba ne. Ba zai yiwu in yi fito na fito da uwarki ba, yanzu kuma in zo in yi da ke ba. Sam wannan ba daidai ba ne. Ni ba tsararki ba ce, tun da a haife na haife ki. Sai kuma abu na gaba da nake son yi miki kyakkyawar albishi da shi shine, ko me zai faru, ko da ko mutuwa zan yi, Asara, ba za ki taɓa auren Tajuddin ba. Tajuddin renona ne, kuma sai wacce na ga dama ya yi rayuwa da ita zai yi. Ba zan taɓa barin ɗana da na rena ya auri ballagaza irin ki ba, wacce ta gama tereren baɗala a titi ba. Amma in kin ga za ki ja da ni, bismillah, ga fili ga mai doki. Za ki iya rayuwarki, za ki iya rawarki kuma yadda kika ga dama, ba tare da tunanin komai ba." Yar dariyar rainin hankali ta yi, ta nuna Ammu da yatsa, ɗayan hannuwan kuma ta riƙe ƙugu da shi. "Karima, ban san dalilinki ba, kuma ba zan ce komai akan dalilin ba. Amma tun ranar da na fara arba da ke na ji duk duniya babu wata halittar da na tsana sama da ke. Na yi miki tsana mai tsanani, ko da a ce in zaɓi mutane da nake so su ƙarshe rayuwarsu a ƙasƙance, a ce in zaɓa, to zan zaɓe ki. Sai nake jin kamar akwai wata ɓoyayyiyar muguwar alaƙa da ya haɗa ni da ke a wasu shekaru baya. Ji nake kamar ke ce enemy na da na fara yi tun ina ciki. Wallahi na tsane ki Karima, ki bi a hankali. Akwai abubuwan da babu wanda ya sani a kaina sai wacce na yi rayuwa da ita. Ta san komai. Ki taimaki kanki, ki fita a sabgata, ki je ki rayuwarki, ki bar ni in yi tawa rayuwar. Sai kuma wani banzar magana mara ma'ana da na ji kin faɗa yanzun nan. In ba wai kunne na ne yake son ya jiye min ba daidai ba, na ji kamar kin ce ba zan taɓa auren Tajojo ba sai dai in mutu ko? To na rantse miki da Allah, ki rubuta ki ajiye, Tajojo sai ya aure ni. In kin ga bai aure ni ba, to ikon Allah ne kawai ya hana. Ko ni in riga shi mutuwa ko kuma shi ya riga ni mutuwa. To ta haka ne kawai ba za mu iya auren junanmu ba. Amma in kina son ki yi wasa da rayuwarki, to ki gwada shiga tsakanina da shi. Za ki gwammaci gwara miki kiɗa da akan karatu. Ke ɗin nan ba mutuniyar arziki ba ce. Ni ban yadda son tsakani da Allah kike yi wa Tajojo ba. Allah to ya shirye ki. Ni yanzu ban hanya in je in sha fruit ɗin nan. Lastly, in nuna mana in magana ma in muna magana ki daina sako sunan momina a cikin zancenki. Thank you. Have a nice day. Karima baby." Ta gama magana tana girgiza kai, ta juya za ta bar kicin ɗin. Carab Ammu taranta Cap Ammu da ranta yake soyuwa da irin maganganun da Sabriya ta faɗa mata. Idanuwanta har wani ja yayi.
Ya kuma koma ciki, alamar ba ƙaramin ɓacin rai ranta yayi ba. Asara, zaki da na sani a rayuwarki ko yanzu ko kuma a gaba, kuma zaki ce ni nan Hajiya Karima na faɗa miki, in har ban saka rayuwarki a cikin tsagaro ba, to ni ba ni bace. Fisge hannuwanta ta yi, ta fice a kicin. Ta nemi jan doguwar tsaki kamar ma ɗan ƙaramin bakinta zai ƙara tsayi. Nan ta bar Ammu tsaye tana binta da kallo. In ta tuna wani abu kawai sai ta saki murmushi, duk da maganar da Sabriya ta mata ya so sa mata zuciya. Tana cikin tafiya tana waƙa kaɗan kaɗan suka ci karo da ACP Jawan da ya fito daga part ɗin Ammi zai tafi nasu. Yanzu Asara, wannan fruit ɗin duk a cikin ki zaki juye su? Ya Jawan, ni na isa in shanye duka? Tab. Ai da yau cikina ya kumbura. Ni da Momi ne shi yasa na cika shi da yawa. In na je kuma in sa wuƙa in yi slice ɗinsa. Gyaɗa kai ya saka hannuwa ya ɗauki abarba ya sa a baki. Ai na ɗauka ke zaki shanye. Dama dai mata sun fi maza cin abinci sosai. Mata sukan ci plate guda biyu a lokaci ɗaya. Dariya tai tana, haba ya Jawan, abun har da sharri ne kuma. Ni dai wallahi daga na ci abinci kaɗan sai in ji na ƙoshi. Ba na iya cin abinci da yawa ko da ko ina so in ci da yawa ɗin. Wani abarban ya ɗauka ya sa a baki ya ce, dama haka za ku ce mana. Yanzu na ji ana fara kiraye-kirayen sallar magariba. Ki je ke ma ki samu ki sallah. Bye. Yana gama magana ya bar part ɗin, baya son ma ya missing ɗin jam'i. Bude ƙofa ta yi ta ga anti amarya ta fito daga bedroom ɗinta ta yi alwala. Asara, ina kika tsaya haka? Na ji ki shiru, ga wayar ki nan an kira ta fi sau biyar. Yanzu duk ba wannan ba, ki je ki ɗauro alwala ki zo. Aje plate ta yi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito, lokacin har an shiga masallaci. Bayan sun idar da sallah sun jima sosai suna addu'a kafin suka tashi daga inda suka yi sallah. Wuƙa ta ɗauka ta yanka fruit ɗin slices, ita da anti amarya suka sha. A baki take bata, ita kuma ta yi ta dariya tana kallon ‘yar tata. Ɗauko apple ɗin ta yi za ta kai mata a baki, anti amarya ta riƙe hannuwan nata. A'a, Asar ta kira ta da murya mai sanyi. Ɗago kai ta yi ta kalle ta. Na'am Momi. Ajiyar zuciya anti amarya ta yi, ta ce, gobe za ku fara koyon girki ke da su Jalila da Asmita. Saboda mace bata iya girki ba, kamar fanko take. Girki na ɗaya daga cikin abun da yake ƙara danƙon soyayya tsakanin ma'aurata. To shikenan, Allah ya kai mu. Ni fa dama ni fa ni ce ban iya ba. Amma my Jerry kullum ita ce ke mana girki, duk da ita ma bata iya dafa abincin gargajiya sosai ba. Daga indomie, shinkafa, taliya, sai macaroni. Amma ni bana girki. I don't even know how to. Shafa kanta ta yi da murmushi mai ciwo ta ce, kar ki damu, duk zan koya muku. Girki ba wani problem ba ne. In dai za ku mayar da hankali sosai a kai. Kin ga azumi yanzu saura wata ɗaya. To ki dinga zuwa daga yanzu zuwa azumi. Tunda dai kin ga school za su ba ku hutun azumi. Tom shikenan. Momi, ina so in yi miki wata tambaya guda ɗaya. Cike da zolaya anti amaryan ta karkaɗe kunnenta ta ce, to ina jinki. Ga kunnuwa ta nan suna sauraron ki. Rage murya ta yi sai kawai ina son in san Ammu da gaske ita ce ta reni Tajuju. Na ga yadda take gadara da shi fiye da Ammi. Murmushin takaici anti amarya ta yi. Ta buɗe baki da niyyar magana Uncle Hamid ya shigo yana buɗe wa Sabriya hannu. Ai da gudu ta je ta rungume shi tana, oyoyo Daddy. Yau baka dawo da wuri ba. Sai da na ga kamar a kai ni asibiti in gano ka. Ta faɗa a shagwaɓe tana turo bakinta gaba. Dariya ya yi shi da anti amarya. I'm sorry daughter. Akwai operation uku ne da na yi. Shi yasa kuma in kai dole sai ka ɗan zauna ka ga halin da majinyaci yake ciki. Amma ba zan ƙara ɗaukan time haka ba. Tom Daddy. Ya riƙe hannuwanta suka dawo suka zauna. Yana sauke numfashi ya ce, to maza maza a saka ni a hiran. What are mother and daughter discussing? Yayi magana yana kallon su. Duk dariya suka yi, suka tuntsure da shi. Farfar tai da idanuwa ta ce, to Daddy, in kana so ka san abin da muke magana sai ka biya, ka kawo cin hanci. Cike da raha ya ɗan buɗe idanuwansa mai kama da nata sak ya ce, daughter, yanzu sai na kawo cin hanci tukunna? Ni ne fa, daddyn ki ɗin sai ya ba da cin hanci kamun nan a sashi a taɗe. Juyo fuska ta yi alamar A ɗin, ta kalli gefe. To shikenan, nawa ne zan biya a saka ni a cikin hiran? Da sauri ta juyo ta ce, yauwa Daddy, yanzu ne ma kai magana Tom. Bari ma in yi shawara da Momi sai in ji nawa zan caje ka. Kallon anti amarya ta yi da tun da suka fara diramar Babu abin da take yi sai aikin dariya. Sun matuƙar burge ta sosai ba kaɗan ba. Da ido ta mata alama da to nawa za ta karɓa. Da ido ta mata alama da nawa za ta karɓa. Dariya ta yi kafin ta saka hannuwa ta rufe gefen bakinta yadda iya Sabriya za ta ga abin da ta faɗa. Ta ce tun da shi ne an yi masa sauƙi ya kawo 50,000. Bayan ta gama jin abin da Anty Amarya ta ce mata ne, ta dawo da dubanta kan Uncle Hamid. Ta ce, "Tom Daddy, tun da kai ne na maka sauƙi, ka kawo 100,000 ko Mommy?" Anty Amarya da ba haka ta ce mata ba ta yi dariya tana ɗaga mata babban yatsa alamar jinjina. "But I don't have cash with me. Sai dai in yi miki transfer in kin yadda." Maƙe kafaɗa ta yi sai, "No, ni cash nake so." Buɗe briefcase ɗin da ya dawo da shi yayi, dollars ne a ciki. Ɗaukan $100 yayi ya bata shi ya ce, "To gashi nan, ni ban da naira, amma ki je ki wajen brothers ɗinki, na san za su sauya miki." Duban kuɗin da take yi kafin nan ta yi murmushi ta ce, "Na gode Daddy, bari in ta fito." Miƙewa ta yi da niyyar tafiya, ya riƙe hannuwanta. "Iye, lallai yarinyar nan ni zaki wa wayo? Ai kin ga kin bar nan, ai in kin ga kin bar nan to an yi labarin nan da ni." Wayo ta masa ta ce, "Ala Daddy, kalli can." Kallon inda da ya nuna ta nuna masa, da gudu ta cire hannuwanta a jikin shi ta gudu. Barin part ɗin ma ta gaba ɗaya ma bata zauna ba. Dariya suka tuntsure da shi, wato ta yi masa wayo kenan. Daga murya yayi yadda za ta ji sai ya ce, "Za ki haɗu da ni ne sai kin biya wannan kuɗin, tunda dai na biya ba a biya min buƙatata ba." Cike da ɗimbin tarin farin ciki da take ciki ta ce, "Daddyn Asara, ka san irin daɗin da nake ji in na gan mu a tare da 'yarmu kuwa? Ina jin daɗi mai tarin yawa, yanzu ne nake ji kamar ma kowa nake ji na. Ina jin damuwar 'yata, ina nuna mata daidai da ba daidai ba. Ina koya mata duk abin da ya dace wacce uwa take koya ma ɗiyarta. A duk sanda nake yin hakan ba ƙaramin nishaɗi da farin ciki nake ƙara samun kaina a ciki ba." Murmushi Uncle Hamid yayi ya dawo kujerar da take zaune. Ya zauna yana zagayawa da hannuwansa ya ɗaura akan kafaɗarta. "Allah ya gani, a bar ƙauna. Ba ma da mugun nufi akan kowa. Ba mu taɓa zaluntar kowa ba. Muna da kyakkyawan nufi akan kowa. Allah kuma yana sane da mai haƙuri. Wannan yasa ya dube mu da idon rahama ya dawo mana da 'yarmu ɗaya tilo a wannan duniya. Da abin da suka faru da mu, more especially ke, kin ga jarabawa sosai a rayuwarki. Ke da Ammi, kun ga tashin hankali kala-kala daga rashin ahali rana ɗaya da rasa komai ɗinku, amma duk da haka kun yi tawakkali ga Allah. Hakan kuma ya faru ya wuce." Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ta sauke mai zafi domin ya taɓo mata inda yake mata ciwo. Riƙe hannuwansa ta yi ta matsa da ƙarfi tana fitar da numfashi da sauri. Ta ce, "Daddy, Daddyn Asara, ka daina tuna min irin wannan abubuwa. Daga ni har Amin muna son mu manta da komai, duk da abu ne mawuyaci. Ku kaɗai ne kuka san tarihin rayuwarmu. Yaran nan babu wanda ya sani. Ni bana so a dinga tuna min. Daddyn Asara, bana so. Ji nake yi kamar zan yi hauka a duk sanda na ga abu makamancin rayuwata da 'yar uwata." Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa yana ba ta haƙuri. Anty Amarya ta ga rayuwa iri-iri a rayuwarta. Ta fuskanci ƙalubale da ita da Ammi tun kafin ya san ta sun fuskanci tashin hankali a rayuwarsu. Bata cancanci tukuicin butulci daga wajen kowa ba. A barta ta ji daɗi, ta yi farin ciki da ahalinta ya fiye mata komai da komai. Ita da ahalinta sun tsinci kansu, ita da Ammi, a wani hali da ba su yarda da ƙaddara ba fa to da sun jima da samun taɓin ƙwaƙwalwa. Shi yasa ya ɗauki soyayyar duniyar nan ya ɗaura mata domin Allah ya yi mata natsuwa, Allah ya yi mata haƙuri. Baya jin akwai abun da zai sa ya mata abokiyar zama ko kuma yin abun da zai ɓata mata rai. She has seen a lot in life. Ta ga abubuwa na rashin daɗi, ta ga abubuwa na jarabawa, ta ga ƙaddarori wanda ba za su lissafu ba a rayuwarsu. Bayan kowa ya yi sallar isha'i aka fito don yin dinner. Suna fitowa ne Abbi, Abu da kuma wani babban malamin sunna suka shigo falo. Su Ammi da suke falon ne suka gaishe sa domin babban abokin Abbi ne kuma shahararren malamin addini. Su ma su Sagarar da su Sabriya gaba ɗayansu sai da suka gaishe sa cikin girmamawa. Ikilas da take saukowa daga stairs, hannunta riƙe da plate ɗin snacks da ta ci a ɗazu. Dakatawa ta yi cak akan stairs ɗin tana kallon malamin. Plate da ke hannunta ne ya suɓuce ya faɗi. Ƙarar fashewarsa ne ya karkato da hankalinsu zuwa kanta. Juyawa ta yi za ta gudu. "Ya malam, ya malam."
Ya malam ya ce da Saili ya riƙo ta, duk da bai san me ke faruwa ba, ya bi umarni malamin ɗin. Ɗauko ta ya cak ya kawo ta tsakiyar falo har gaban malamin, sai bige-bige take tana ita a ƙyale ta, ita a ƙyale ta, me suke son su yi mata? Su Umaisha mamaki ne cika su, tana menene kuma ya samu kira sake behaving this kamar ma ba ita ba. Su Hajiya Babba da kuma Ammu tun da suka ga haka suka fahimci matsala ce ta aljanu. Hajjati tana can ɗakin ta bacci take, bata ma ba ta son kowa ya dame ta. Hakan yasa babu wanda gigin zuwa ma tashinta domin to duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wato ashe za mu ga juna, ashe za mu gana. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ba ku haƙuri. Eh, na yi kamar zan dawo saboda kun san satan wayoyi yana da matuƙar cin rai, yana da matuƙar wahala. Duk wanda ta san ta tura min wani abu na rubutu ko na ta tura min kuɗi in tura mata wani littafi, wannan matsala shi ya hana na yi miki aikinki, shi ya hana na yi maka aikinka, shi ya hana ban saurare ka ba. Dama ni ba koyaushe nake hawa WhatsApp ba, kuma ba ko da na hau waɗanda in amsa mutum 15 maganar su in sauka, wannan sabon abu ne, sabona ne. Amma ku yi haƙuri. Wannan abun da ya faru da ni gaskiya ba ƙaramin taɓa ni ba. A cikin saƙonnin da lokacin da na welcome back, akwai wadda ma na ga ta rubuta min cewa ita ta bar ni da Allah, Allah ya isa, waye waye, na karɓi kuɗinta na ƙin tura mata ko na ƙin yi me duka duka fa kuɗin fa ina ga 1000 ce ta tura min ko 500 ce zan tura mata. Menene yanzu ke ai kin san cewa dai na fi ƙarfin wannan kuɗin, ba zan ci ba. Amma ki yi haƙuri in har kin saurare ni. In ma kuma baki saurare ni ba, akwai mai makamancin irin haka, shi ma ya haƙuri ko ita ma ta yi haƙuri. Duk dai ku yi haƙuri. Eh, ina mai ƙara baku haƙuri. Ni na san ina yi muku laifi, amma ku yi haƙuri, ku gafarce ni, ni ɗan adam ne, ajizi ne. Kuma ku taya ni da addu'a. Wani lokacin abubuwan sai su sha min kai, in rasa ma mene ne yake in gagara yi muku abun akan lokaci. Haka kawai wani lokacin bana iya gane me yasa hakan yake faruwa. Ku yi haƙuri. Allah ya shige mana gaba baki ɗaya, Allah kuma ya ba mu sa'a dukkan lamuranmu, Allah ya kare mu da karewarsa.